KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam, shekara 2025, wanda a daidai wannan yammaci mai albarka muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Larix mai albarka. Idan masu sauraro na biye, jiya mun shiga sabuwar sura, wato Suratul Nisa, wanda mun yi aya ɗaya ko biyu, ko mun yi ayoyi guda biyu. Za mu tashi aya ta uku. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am. Kamar yadda sura jiya aka ce Suratul Nisa, in mun kula sura tana magana abin da ya shafi mata. Kowace sura akan sa mata suna, sai ga an ɗauko wani abu ciki an mata suna da shi. So kamar yadda aka ce Suratu Ali Imrana, sura ta ta bayani akan iyalan Annabi Imrana alaihi salam. Aka zo magana akan suratu abin nan Nisa, ga ta nan. Suratul Baqara ta magana akan Suratul Baqara, Ala Imrana, ga Nisa ana magana. To za a magana abin da ya shafi hukunce hukuncen mata. Za ka ji sura tana ta bayani abin da ya shafi mata. In ka diba yanzu za ka ji an fara tun yanzu. Sai Allah ta'ala yake cewa wa in khiftum, in kuka ji tsoro kuna shakka, Allah tuqsidu fil yatama, cewa ba za ku yi wa marayi adalci ba, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi na daga mata, masna, ku auri biyu in kuna so, wa sulasa, ku auri uku uku, wa ruba'a, ko ku auri hurhudu ku maza. So sai Allah yake cewa in kuna jin tsoro ba za ku iya wa marayu adalci ba. Amma kaga duk magana da ake sai a zuwa ce ba za a yi mata adalci ba, matan ba a rarrabewa ko marayu. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne bayani a abin da ya shafi a abin nan marayi kuma mata. Sai Allah yake cewa, malamai suke cewa ikhtalafu fi ta'wilihim, malamai sun daɗa juna sani wajen fassara wannan aya. Faqala ba'dhum, sashen malamai suka ce ma'anahu in khiftum ya awliya yatama alla ta'dilu fihinna, ya ku waɗanda suke majibinta al'amarin marayu, marayu mata, in kun ji tsoro cewa ba za ku iya baiwa mata ba, ba za ku iya adalci gare su wasu wannan marayu, izana katumuhunna, in kuka aure su, fankihu ghairahunna, to ku auri wasu wanda ba su ba, minal guraba'i, a minal gara'ib, wato wanda suke a abin nan mata wanda ba marayu ba daga can waje, masana wasu lasu ba, ko dai biyu ko uku ko huɗu. Aka ce abin da Laraba suke yi da idan an mutu an ban maka ƴar uwa ko kuma marainiya Tana hannunka, kuma tana da dukiya a hannunta, ubanta ya mutu ya bar dukiya. To sai ya ga mutum bai iya bata sadakin da ya kamata ya bata don ya aure ta, kuma bai yadda wani ya daga waje ya aure ta zai gudu. Domin me? Domin iya aure ta to zai amfana da dukiyar da aka bar mata. An gane? Mijin tana kuma dukiya na hannun shi. Amma idan wani ya aure ta, to dole komi ya dubararka sai wanda ya amfana da dukiyarta. To shi ne ake cewa in kuna jin shakka in kun auri irin wannan marayi da aka mutu aka ban muku, cewa ba za ku iya ba su abin da a haƙiƙanin sadakin su ba, to ku auri wasu ba wanda ba wa'annan matan ba. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Saboda haka sai malamai suka ce ya tabbata wannan kwaɗaitarwa ne ko kuma jan hankali ne dangane da su waɗanda suke auren wannan marayu, abin da ya kamata su yi, kamar da Hassan ya ce, ƙalar Hassanu kana rajulu min ahli Madinati yakunu indahu aitamun fi wa fihinna. Ya kasance za a samu mutane daga cikin Madina, mutum yana da wato marayu tare da shi, sannan kuma lokacin auren su yayi, ya kamata ya aurar da su, amma ga dukiya, to bari ya aura, kuma in ya zo auren ko bai iya ba da sadaki yadda ya kamata. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan aya domin a ba su dama, in dai ba su iya ba da sadaki ga wannan marayu ko to su aurar suwa ga wasu. Wasu malamai suka ce ana magana akan su auliya aitam din, cewa da yadda ake yi, an mutu an ban maka yarinya marainiya, za ka aurar da ita. Idan za ka aurar da ita, wanda zai aure ta in nan yake tare da ku cikin gari, cikin unguwa, ko sisi ba za a bata ba, ma'ana dukiyar ta ko sisi ba za a bata ba. In ko a wani gari yake, sai a aza ta a raƙumi a kai ta da wannan raƙumi, shikenan an sallame ta. So wannan shi ne har aka zo kan magana, malamai suka yi magana akan nikahu shigar, nikah na shigar. Me ake cewa auren shigar? Shi ne mutum ya ba da yarsa ga wani, shi ma wance ya ba shi yarsa, kowa ya aura ma wani yarsa amma babu sadaki. Shi ne nikahu shigar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Ko kuma aboki ya aura ma aboki ya uwarsa, shi ma ya aura mai tashi amma babu sadaki. Ko mun kai mun ɗauko, babu laifi a kai a ɗauko, amma ya zama akwai sadaki. An gane? A cikin tsarin da auren ya halitta, amma akwai sadaki, don shi sadaki haƙƙi ne na ya mace, ba na wani ba ne, ko uba bai sai ci wannan sadaki ba. Duk wanda ya ci sadakin mace ya sani ya zalunce ta. Abinda annan shine za a tattara mata dukiyarta a bata, ko dai a sai mata kayan ɗaki, ko a sai mata wata dukiya. In kana da hali ka sai mata kayan ɗaki cikin aljihunka kai uba, to abinda za ka yi, dukiyarta sai a yi mata jari, a bata sai ta yi jari da ita wannan dukiyar. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma sai magana akan cewa a dawo, to abin da ake magana, ana magana akan su kansu mata, misali wanda ba marayu ba. Allah tabaraka ta'ala ya halitta auren mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Aka fara da biyu, cewa Allah ya ba da dama a auri mata guda biyu. Wannan ya danganta da irin a hali na ɗan adam, yanayi na rayuwa, ƙarfi da iyawa, ɗaukan nauyin. Ba kai ta tara mata ba kai ba kai ɗaukan nauyinsu, kamar yadda ake yi a ƙauye. Kawai shi kenan sai mutum ya auri mata, lokacin ya kai sai je ɗaya yanka musu daji su yi ta noma, su yi ta noma, suna tara abinci. An gane? Su ci da kansu, su sai wa kansu sutura, su yi wa kansu kaza. Wannan ba shi ba ne tsari. Tsari na addinin Musulunci, maza su a ɗauke, kamar yadda za mu karanta nan gaba cikin wannan sura, maza su Allah ɗora ma nauyin ci da iyalinsu da ɗaukar nauyinsu. An gane? Saboda haka wanda yake da halin mata biyu ya mata biyu, wanda yake da halin mata uku ya uku, wanda yake da halin huɗu ya huɗu. Ya danganta da hali da yanayi.
Sai aka dawo aka ce fa in khiftum alla ta'dilu, ko in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba kuma, wahidatan, sai ku aure ɗaya ɗaya, ko aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da dama ku ta mallaka, bayi, ku samu bayi, ko shikenan mutum ya zauna da boyarsa. To abin da ake ce ma adalci, abin da ya shahi abin ga mata, shi mai gida an wajabta mai ɗaya rabon kwana. Lallai lallai duk mutumin da ya auri mace fiye da ɗaya, to wajibi ne ya adalci wajen rabon kwana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya aka ba dama babu rabon kwana abin da ya shafi a iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa turji man tasha'u minhunna wa tuwi ilayka man tasha, ko wadda kake so ka gayyace ta, wadda ba ka so ka dakatar da ita, wadda ba ka son abin gayyata taran nan. Ko wannan ba laifi ne wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raba kwanan shi daidai, an gane, duk da Allah ya ba shi dama. Amma za a ga mutum nan yana abin da ya ga dama, sai ya ce me zai kwana 5 wajen wata, wata sai zai mata weekend. Ko haka ake yi wasu. To in ba lalura ba, ko lalura ta kama, sai a yarjejeniya, sai a yarjejeniya, haka ake yi. Eh, to ku zo mu zauna. Dama a ƙa'ida ma rabon kwana ba naka ba ne, kai miji ba kai adda hakkin raba kwana ba. Su mata ne za su zauna su dubi maslaha tsakaninsu, su zauna ce to kwana biyu mun raba kwanakin mu, kwana biyu za ka riƙe yi. An gane? Ya sai dai a kaɗa kanka. An eh mana ƙwarai da gaske, ce kwana biyu ko su ce kwana ɗaya za ka riƙe musu, nasu ne, ya danganta. An gane? Wannan shine abinda sun ka cimma matsaya. Ka ji tsoron Allah, ka tsaya bisa ga wannan tsari. Amma in kai tahiya, wato wannan hukunce hukunce suna da yawa ciki. Malamin fiqh suka ce mutum ya tahiya ya dawo yana da mata biyu, rabon kwana ya faɗi wurin shi. Abinda an ba shi dama, in ya ga dama ya sauka wajen wannan, in ya ga dama ya sauka wajen wacce. To amma kakka mai da saukaka kullum sauka ungulu, saukan banki, ko kullum za ka sauka gidan uwar gida, kullum gidan uwar gida, kullum gidan uwar gida. Amma mala, to amarya ba ta da haƙƙi ya an yi ta ya an dawo a sauka gurinta? Wal aksu sahihun, aka ci kuma haka ne shi ma, amarya kullum, amarya kullum ya dawo yana wurin amarya ta kullum, in zai hita wajen amarya ta, in ya dawo wajen amarya ta. Wannan ba daidai ba ne. To a wannan kenan. Wajen abinci shi ma za a raba abinci, za ka ba da aunaka daidai. Idan akwai 'ya'ya, sai a dubi wannan 'ya'ya a fidda musu nasu. Idan za ka yi sutura, za ka yi sutura daidai. Idan za ka yi ba su magani, treating na magani, za ka ba su daidai. An kawo a cikin Izziya cewa kowace mace a kula da ita da yanayin gidansu za a ci da ita. Ko malamai sun ta kai kawo, sun ta magana gyara akan wannan, cewa akwai, Allah ya gafarta mai Izziya, akwai kuskure a nan. An ce na auro ɗaya gidan wani babba, gidansu ana cin kaji, ana cin karin kumallonsu daban da karin kumallon wa'yan. Ita wagga da sai kwai da arish da shayi da sauransu, madara mai kauri, da shi ake karya, da ruwan gora su ake sha. Ita kuma ga ubanta dama Allah mutsul gada beraye, gada kusa ko zazaye double fire shi aka ci gidansu, kuma ana murna, ko a sha koko da kosai. An gane? Saboda haka wagga za ka ci da ita da wancan, wagga koko da kosai. In rana ta yi, sai a samu mai shinkafa gidansu waccan ake ci da abin ga me ake cewa, namu da kifi ko da farfesu da waye, da daddare ma haka. Saboda haka kai gidanka ya zama gida biyu, wagga ɗiyar talakata, wagga ɗiyar abin nan, ɗiyar mai akwai ta. Ta kuma wancan sai dai sai ta cin kuka, karta karta kafura ake cewa. Eh, to ai ba ta jin kashin shi ya matsala. So saboda haka wannan gaskiya sai aka ce A'a, za a ci da ita da irin arzikinka, don Allah cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Haka aka ce, wanda adda yalwa ya ciyar da yalwa. To kana da yalwa kuma sai ka ta bata kuka don gidansu kuka ake ci. Kaga baka ɗauki, baka yi aiki da wancan aya ba. Eh? Babu ci gaba, ita bata samu ci gaba a rayuwarta. Allah ya sauke. To saboda haka dole ne, wajibi ne wajen kwana a yi adalci. In ka kwana gidan wagga, ka kwana gidan wagga. In ka kwana gidan wagga, ka kwana gidan wagga. Amma ko malamai suka ce to ba lalle ba ne bukatuwa ta ɗan adam a ce kullum in ka sadu da wannan sai ka sadu da wannan. Shi kuma ba lalle ba ne, ya danganta da yanayi, ya danganta abin da ɗaya aka bakka da shi, an bakka da halinka ka yi adalci. In ka yi adalci Allah ya sani, in ka yi zalunci kuma Allah ya sani. Wani kullum yana da karsashi da moriya a gidan uwar gidansa ko gidan amaryarsa, amma ɗaya gidan babu karsashi, ba moriya, kullum sai kwana, sai abin wanda ka san tsumma wanki. To kaga an samu matsala ai, zalunci ya shigo. Ala kulli halin shine a sannan aw ma malakat aymanukum, su bayi babu haddi, ba haddace ba, ba iyakance ba, ba limit. In mutum na da hali ya samu baiwa 10, an baka dama. Matarka guda, amma bayan ka mata 10, in baka dama. Musulunci yaƙi kun ka bari da yanzu ana zahi, ka ce zahi ya kaji, wai ina bayan nan suke? Suna nan, yaƙi ka bari. Ko ku samar da shugaba guda ɗaya ba ka bayi, an gane? Shi yasa in ba ka da halin yin aure, to ka auri baiwarka ko kuma ka auri baiwar wani. Amma ka sani duk mutumin da ya auri baiwa ko to abin da yake cewa ɗiya an nashi ko. Amma in bawa ne ma, da ɗiyanka da ka haihuwa da matar duk na wancan nan. Na sha baku labari cewa har yanzu wa in ka shiga wasu wurare akwai bautan nan wanda an kanawa har yanzu. Kana ji, saurara da kyau, har yanzu akwai yanda ake samun bayi, har yanzu akwai masu fataucin su a ɓoye. Wasu kwatunan katai ana fataucin bayi, amma a ɓoye ake yi. Eh, su ne za mu yi bayani. Akwai wanda har yanzu su bayan su na gado sun riƙe, kaka da kakanni sun ce su ba su yadda ba da wannan hukuncin da aka yi tsakaninmu da Turawa. Akwai wa'anda kuma saye suke yi, saya ne, wancan na gadon ne suke saye. An fahimci yadda abin yake? Yanzu ka ta masarautu, mafi yawan masarautu da wasu manyan malamai suna da su, suna da su wanda sun yarda da tsarin cewa akwai bayi, suna da su masarautu. Ko ba sai mun faɗa ba, mun ce masarauta kaza, amma akwai su. Sannan kamar yadda ce muku Sokoto, sai ka ga ɗaya mace ta to talaba ta ce maka, "Alhaji, muna da fa kaza." Wasu abokanmu sun taɓa zuwa Sokoto, aka zuwa ga su da mayan riguna. Sai wata mata ta ce tana da bayi, tana da mata, in yana so bayi, in suna so a kawo musu. To kaga wannan abin a na zauna a wani gari, sorry, cikin Nijar, wanda akwai wani mutum a garin yana da 'ya'yan mata, duk sai ya sa aure wajen guda uku, guda biyu. Da aka zo fa zuwa neman auren, sai ce yaron nan akwai mai su yana zuwa. Wata rana, rana tsaka, sai ga mutumin ya zo da raƙumi, aka kama rago aka yanke mai gidan. Mutum ya yanke mishi rago, aka gasa mishi, sha shayi, ya ci nama ya ƙoshi. Kashe gari kawai sai rana tsaka sai ce yan matan nan su shirya su hau raƙumi. Shirya ɗin sun kai sun kawo raƙumi ta da abi shi kenan, kai bayan shi ne. Amma duk duniya tana yaƙar wannan abun yanzu, saboda abin da annan an yi yarjejeniya tsakanin Turawa na mulkin mallaka da ƙasashenmu cewa an ajiye maganar bauta, babu maganar bauta. An gane? Mutanenmu, shugabanninmu sun kasa hannu. Wasu malamai suke kallo har yanzu wannan almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna nan akan sharɗin, saboda haka maganar baiwa babu. An gane? Wasu malamai suka ce kuma ai kullu sharɗin ma laysa fi kitabillahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shartin. Duk sharaɗin da babu cikin littafin Allah, babu shi a sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shurarren sharaɗi na. An gane? In ko sharaɗi yayi 100, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wannan sharaɗi. A ƙa'ida Babu jagoranci na addinin musulunci ƙwaya ɗaya wanda zai sa a yi jagoranci bare a samu a yi jihadi a samu bayi. Ko gobe aka samar da wannan, to wancan shar'i nasu na banza na. Allah ya samu dace. Kaga mutum in bai iya sai ya auri baiwa, shikenan a zauna lafiya. Sai dai baka hana ta sai wajen aikin ubangidanta, baka hana ta a ci ɗiyanta ɗiyan bayuna da sauransu. Wallahu ta'ala alam. Akwai bayanai masu faɗi abin da ya shafi wannan, za mu dakata akan haka ne, cewa dalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi kyau. In marayu ne za ku aura, in kuna iya ba su sadakin su, ku ba su. An ɗauka marayu mata ake magana. In kuma su kansu matan ne ake magana, ba su sadakin su, an gane? A in ba iya adalci, in ma dai su ɗin, wannan shi yafi daidai da addini, yafi kusa da daidai kuma yafi kyau. Ba za ku tsallake gona da iri ba, za ku yi zalunci. Ai Allah ta juru shine kada ku karkace ku yi zalunci. Sallah ce ne.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا، فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ta'ala ci gaba da cewa wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su da aka yanka musu, wata kyauta ce daga Allah madaukakin sarki. Allah ne ya ce ba su abin su. Fa in ibna lakum, in suka ji daɗi cikin rayuwarsu a karan kansu, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a, ma'ana irin su yayi daɗi daga cikin abin da kuka ba su na sadakin nan, suka ji daɗin zamantakewa da ku. Ta ce wani shin wai nawa sadakin nan? Ta ce miliyan 1 na. Sai ta yi ma transfer ko ta ɗauko cash, ta ce to ga 200,000 na rage ma. Allah ya ce fa kuluhu hani'an mari'a, ku ci shi, an gane, da jin daɗin rayuwa da natsuwa. Shine hani'a, wato cikin lahiya baka daɗi, ku ci babu wani tashin hankali. An ba da sadaki, bayan an yi aure tattaho, zamantakewa ta yi kyau, kana taimaka man, ta ji daɗin zamantakewa da kai, kana mutunta ta, kana girmama ta, kana ƙaddara iyayenta. Sai dai ta ce wani sadakin nan da an kai, kila ma baka biya duka ba. Ana yi aure wa sadaqu ila ajalin musamma, ko za ka ɗaura aure saboda yanayi, uban ta ce kaiwa ne, tura mutanen ka ɗaura auren nan, sadakin ne miliyan 1 na, daga nan har da Allah ya baka sai ka biya. Shikenan an taho an yi aure an tare, matarka ta ji daɗin zama da kai, sai ta ce a wannan sadakin ta yafi maka a abin nan 20% nashi. Miliyan 1 kaga 250,000 kenan ko? Shi to ka biya 750. To wannan Allah ya ce ka ci halan malak. Ko kuma a ka bata, sai ta ɗauko ta ce wanga gashi na baka, sai ka je ka yi cefane mai kyau a yi ta harka, an gane, ko ka sa jarin kana kasuwa ƙara ita yi. Wannan Allah ya ba da dama. Amma haka kawai mutane su riƙa riƙe sadakin mata su ƙibiya ko su cinye sadakin, wannan haramun ne. Mutum ya ci sadakin matarsa da ya aura, ko kuma abin nan, matar da ya aura ya cinye mata sadakinta, haramun na, Allah bai yarda da wannan ba. Amma ya ta tabbaka shikenan. Sallah ce ne.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
To ga wani shi ma, wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wala tu'tu sufaha, kakku baiwa wawaye, an gane, gafalallu, amwalakum, dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sa shine wato tsayuwa ga rayuwarku, dukiyarku da ita kuke manajin rayuwarku. To kakku baiwa wawaye daga cikin matanku ko ɗiyanku. Haka aka ce, matarka ko ɗanka, duk wanda an wawa, wato wanda dukiya ya mata kisan gilla, yana bindige dukiya, in ka bashi, to ka bashi. Matarka In ka ba ta dukiya tana mata abin da ta ga dama, kaka ba ta. Ku an ka sa sai aka ce ne Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ku ciyar da su daga wannan dukiya. Aka ce ba minha an ka ce ba, ba daga gari, don arrizqu min Allah shi ake cewa minha min Allah, arziki na daga Allah na yau da kullum bai yankewa shine. Amma arziki na miji wanda aka sa hannun mutum, to za a ce fiha, dan arzikin ba ne yawa gare shi ba, duk yawa ne. Warzuquhum fiha, ku arzita su, ku ba su abinci su ci, waksuhum, ku yi sutura daga ciki, wa qulu lahum, kuma ku faɗa musu magana ƙaulan ma'arufa, magana mai kyau. Shi ma haka malamai suke tattaunawa akan wannan. Sai ka ce to dukiyarka kai mai gida bai halitta ka ɗauki dukiyarka ka sa hannun matarka ba, ka zama mijin hajiya, komi ita za ta je ta yi, komi sai abin ta ce. Matawa in ka bata dukiya, mace in ka bata dukiyawa, ko wallahi wani in matarsa ta abin gan dukiyarsa, to ya tashi aiki, ka tashi aiki, babu radda jarin ka zai ci gaba. Wata mata, amma wasu mata, wasu an gane haka ne. 'Ya'ya in ka ce dukiyarka yaron ka shi za ka ban ma dukiyarka ya yi abin da ya ga dama, kuma ga shi da wauta, aiko matsala ta samu, ba inda jarin ka zai je, rugujewa abin zai yi. Saboda haka ko da za ka sa dukiya a hannunsu, amma monitoring yana hannunka, kulawa da shige da fice da lissafi yana hannunka. An gane? Ka a ba su wanda ba su da wayo, ba su gane al'amurra, ba su san kai ba, babu ruwansu, sai dai su ji daɗi. Yau in ka ba wani yaro dukiya miliyan 5, ka ba shi cikin azumin ga, in ka tambaye shi kayan azumi ya ƙare, shi abin da ke kallo ka ba shi pocket money ne ko kuɗin kashewa, sai tarauta bai sayan komi cikin wanda zai amfana. Duk abin da za ga ya ji ya saya, zai sai abin wanda yake ba zai sa kuɗin su ƙaru ba, sai dai su lalace. Kaga wanga wawa na. Matarka ka ba ta kuɗi, sai ta haye jirgi ta yi Dubai ko ta yi ina ne, kayan ka ce kwabo naira miliyan 10, ta ce wallahi an ma biyo ni ciko yanzu haka ba shi. Ko ka ba ta miliyan 10 ɗaya hidimar azumi, kayan azumi, sai ka tace maka wallahi ana bin bashi, baban wane, eh to wallahi abin yanzu ana bin mu abin ganga, babu kaza babu kaza, ya ina abin da bas ita wannan ka ba abin ganai ba, na sayi kaya, ta sayi kaya, kayan sallah, ta halaka kuɗi duka. Allah ya samu dace. To saboda haka sai aka ce ku kula da su, a kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa. In ka zo ka riƙa ba su magana, magana mai kyau. Ɗan ɗanka ne ka zaunar da shi, wani eh kaga wahala ga da kaga ina yi gaba ɗaya, dukiyar ga wallahi takata, dukiyar ga da kaga ni ta kuta ba ta wuta ba, ni iyaka ta in wahala in ci in nemo, amma abin da ke so ka taimake ni wajen ririta dukiyar nan, taimakan ni wajen dukiyar nan ta zama dukiya da kai da ƙannan ka naku ne. Don wani lokaci mu iyaye muna da namu matsaloli mu ma, sai mu kama dukiya mu riƙe, mu cire hannayen 'ya'yanmu daga cikin gaba ɗaya, mu ɗauko barwa, ma'ana yaran yaran mu. Quite okay, lokaci yaron yaranka ba 'ya'ya ba, ko yaranka na ofis ko yaranka na kasuwa ko wani abu, idan su suka san shige da fice da na komai na dukiyarka. 'Ya'yanka ko sai dai su yi karatu su ji daɗi. Akwai wani mutum mai kuɗi garin ga, har ya zan babu ɗaya ne, babu wanda ya da taro sisi, ko mai kuɗi na kuskure ne. Ai tun da kaga Allah ya baka dukiya, Allah ko ya jarrabe ka da 'ya'yanka masu shigo su kama ma. Wa zai kama maka to in ba su ba? Su ne za su kama maka, illa ka ba su training kawai, ka zaunar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. In ma mace ce wance, eh ya ga dukiyar ga kin kuɗin ga, wallahi na kula da ke da 'ya'yanki, ko kuma ka tara su ɗaya, biyu, uku, huɗu, ce dukiya da kuke gani ina wahala ina kai kawo, ni iyakata da ita shine in ga jin daɗin ku da walwalar ku, in ci in sha, ba ni da wani abu wanda ya wuce wannan. So da ku ririta dukiyar ku mana, ku kankanta dukiyar ku mana, ku daina kashe kuɗin ku babu tsari da sauransu. To kaga wanga abu ne shine wa qul lahum qawlan ma'rufa. Ta kawo ta yi submission na kayan sallah, ka diba ka ga abun akwai almubazzaranci ciki, sai ka ce to shikenan, tawo mu zauna, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To ai duk ka ciccire abin, ai ka ce mata a'a, ba haka nan na ba, ina son baɗi ko ga babbar sallah in muku abin da ya yawan gama, amma ke ga tun yanzu an ka ɗauka aka bindige kuɗin, To can gaba ba sai yadda rayuwa za ta yi ba. Kuma ni ke ga wallahi mutuwa zan in baki ko sai ka nuna ka san mace kullum jin daɗi ka ce matan mai kuɗi, matan mai kuɗi, matan ɗin da ba ta a mutu a bata, matar ɗan siyasa. Ka san in an mutu an bata ita ta tashi aiki, saboda wannan dama babu ta. Amma mai kuɗi wa matan mai kuɗi kullum fata take ya kirge ta mutuwa. Shi yasa ku mutane, mu mutane gaba ɗayan mu, wallahi ya kamata mu riƙa duba abubuwan mu. Matan mu suna son me? Suna son mu rige su mutuwa ne. Na zauna wajen wani mai kuɗi a Nijar, mata ne huɗu, guda tana da ɗa namiji guda, sauran suna da 'ya'ya maza da yawa. In tattabara ɗan wacce ya so sai ta je ta yi ɗakurki ta so tattabara ta gwaka ta gwaka ciki. In aka yi magana ko dai ba ku so ɗan gade sai ya gadi uba. Za su taimake su, amma wallahi taimakon da za su yi musu ba za su kai su iyayen nan ba. Shi yasa kuke ganin ko Turawa da suka fahimci yadda abubuwa suke, in sun to ba da tallafin marayu, uwa suke kira sai su ne sai su yi empowerment ɗinta su bata, saboda uwa ko za ta ce wannan kuɗin to za ta yi amansu bale ta yi tausayawa. Amma aka kira aka ce to a ba baffanka kuɗinka, baffanka ya riƙe maka, wallahi kayan ka yawa yau baffanka ya yi harkoki ne, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. To ku riƙa jawo iyalanku, kuna sa harkar dukiyarku, kuna lallashin su, kuna ba su magana. Wani komitin bai zauna da iyali ne, ba ka tattauna komi da iyalinka, kai kai ne mai gida, kai ne wuka, kai ne nama. Kuskure ne wallahi. Dole mu riƙa zauna da iyalanmu, muna nuna musu muhimmancin su a gare mu da muhimmancin dukiya a gare su. Sallah ce ne.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wabtal yatama, ku jarrabi marayu kayan ku ba su dukiyarsu, to ku jarrabe su hatta idza balagun nikaha, har sai in sun kai lokacin da za su yi aure, sun isa aure. To fa in anastum minhum rushda, a daidai lokaci in sun balaga sun isa aure, in kuka fahimci kuka gano cewa akwai shari'a tare da su, sun yi hankali, akwai husnul tadbiri, ma'ana kyakkyawan a gudanar da dukiyarsu, kyakkyawan gudanar da dukiyarsu, to fadfa'u ilaihim amwalahum, daidai lokacin sai ku miƙa musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan, kar ku ci dukiyoyinsu da ɓanna. Marayu an ban muku marayu, ku riƙa cinye dukiyoyinsu da ɓanna. Wa bidaran an yakbaru, kuma kuna rigirge, kuna rigengenti, ku maza ku cinye dukiyar kahin su girma su taso, ku miƙa musu dukiyar, ko da za su taso babu dukiyar, kun canye, kun unhwana da ita, su ba su da komai. Allah ce kar ku yi haka nan. Wa man kana ghaniyan, duk wanda an mawadaci an bashi dukiyar marayi yana renon marayi, falyastafif, to ya kame kai ya ci daga cikin dukiyar marayi. In kana mawadaci an baka duk abin da za ka yi na dukiyar marayi, da dukiyar marayi ko kuma cikin dukiyar ka cikin za ka yi, ka kame. Wa man kana faqiran, amma duk wanda a talaka bashi da shi, ga kuma dukiyar marayi tare da shi, falyakul, to an yadda ya ci wannan dukiya, amma ne bil ma'rufi, saboda ya ci da abin da shari'a ta sani daidai. Za mu bayani. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum, in kuka tashi za ku miƙa musu dukiyoyinsu, sun kai sun balaga, sun yi hankali, suna iya gudanar da dukiyarsu, to lokacin bashi ta yayi, to sai Allah ya ce fa ashhidu alaihim, ku kira shaidu ku kafa.
Wajen ba da dukiyarsu. Wane da wane da wane, ko da aka ba ku ko da baban wane ya zan babu ya min dukiya ta yi, ku a shaida lokacin dukiya an ban miliyan 7 da kaza, to yanzu dukiya ta zama miliyan 25 ko miliyan 50 misali. Sannan ku a shaida daga yau ga dukiya ce na miƙa mai, babu sauran ko kwabo na shi tare da ni. To mun shaida, mun shaida, sai ka miƙa. Amma kuma ku sani, wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai binciken al'amarin ku in kun ba da daidai, in ba ku ba da ba, in kun ba da daidai, in kun ba su ko ba ku ba su ba, Allah shine mai shaida. To in mun dawo magana, malamai sun yi maganganu da dama, suka ce wabtul yatama ay abin ga ihtabiruhum fi uqulihim wa adyanihim wa hibzihim amwalahum. Za a jarrabi marayu abin da ya shahi hankali, suna da hankali, wa adyanahum, suna da addini, wa hibzi amwalihim, da kuma wajen kiyaye dukiyoyinsu. Yaro ya taso ya balaga, sai ka fahimci a addini yana da addini, yana kulawa da addinin shi, ka fahimci kuma yana da hankali, sai ka fahimci kuma yana iya kare dukiya ta yi. Ma'ana kare dukiya ta yi, in ka ba shi dukiya zai je Kwatano ya sayo kaya, ko ya je ina ne ya saro kaya ya zo ya sai su ya ci riba. An gane? To sai aka ce abin da za a fara yi in sun kai wannan lokacin, in yana da miliyan 10 hannunka, sai ka kira shi ka bashi 10%, sai ka bashi miliyan 1, ka ce wani na ga ku kasuwanci kaza, ka ɗan nusar da shi kasuwanci kaza yanzu yana tahiya, ya kamata ka abin ga, ko kuma wani na ga yanzu harkar noma tana ba ka gwada noma ka gani. Baba ai ban da jara'a, akwai kuɗin ka suna nan, bari in baka cikin miliyan 1. Sai ka bashi miliyan 1, ka bashi miliyan 1, ya je ya yi kasuwanci, aka samu misali a ce ga kaka ne ana ko ana lura azumin nan, farkon azumi, sai ce zai lura kankana da dabino da kaza, sai ka bashi miliyan 1, sai ta yi azumi ya ƙare, sai ka bincika sun zama miliyan 1,200,000 ko da 100,000 suna nan dai. Kuma ka tambaye shi to ya aka yi, sai ce maka cike kayan sallah. Kayan sallah mai kasa sai ce maka na ɗinka yadi a ga kala uku duka, kowane kala to nawa nawa kowane kala yake? Ce kowane kala na kashe 30,000 30,000. Ok, to za ka samu a cikin kuɗin nan na ma dai wani ka dai kashe da yawa misali, sama dai yayi, to bari a ƙara maka miliyan 1. Ka ga yayi hankali, ka ja kunne shi, ya yi ɗinki kala uku 30,000 30,000, har yanzu dai kuɗin na nan, amma ka ɗan ja kunne shi, sai ka ja kunne, sai aka samu daga nan bayan ƙaramar sallah zuwa babbar sallah, sai ka ce yi sana'ar raguna, sai ta yi sana'ar raguna da wannan kuɗi, ka ƙara mai miliyan 1. Sai ka ga miliyan 1 ɗin nan da ka ƙara mai, ita ma ya zo yanzu ta sake ajiye 200,000, ya zan 2.3. Can ga miliyan 1,100,000, yanzu ga miliyan 2,300,000, kuɗi na nan. To sai aka ce wannan ya isa a bashi kuɗin shi, sai a bashi kuɗin shi, dan ya san ciwon kai ne. Amma ka bashi miliyan 1 sana'a kankana, ya yi sana'a kankana, ko da ka dawa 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 saura 400,000. Ko kasuwa ana yi ba samu ba, ya samu, sai ga dai kawai ya sai roba roba lankwashe kawo ne ko da ya sauƙi, zai ga ce to je Allah sarki, ashe ka so haka ta ya ce, ya ce to shikenan, Allah ya sauke. Sai ka ce to sauran ka ci gaba da yi da su, ko in ma baka karɓe ba, sai ka ce sauran ka ci gaba da yi da su, ka fara sana'a raguna da su, ko ka yi wata sana'a daban. Zuwa babban sallah kan lallaba lamushe su, shikenan, sai ka ce to dan dakata tukunna. Dan ka bashi raga zai da kana bashi daga ruwa ruwa mota yayi sama. Allah ya samu dace. To menene iza balagun nikah wa bital yatama hatta iza balagun nikah? Malamai suka ce abin da bulugi zuwa ga aure alamomi ne wasu guda huɗu: biyu mata ne adda su su kadai, biyu kuma an yi musharaka. Ko a gurguje, a abin da ya shahi 'ya'ya maza.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television,